Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci insha Allahu ta'ala. Ga wani sirri nan domin game da samun girma da ƙauna da farin jini a wajen abokan hulɗa. Wato sirri ne na 'yan kasuwa insha Allahu. To ana rubuta Yasin ƙafa uku, ɗaya da wasali da 'ya'ya, ɗaya ba wasali, ɗaya ba 'ya'ya ba wasali. Waton wake-wake kenan ƙafa uku. Kuma ana rubutun ne a ranar Lahadi, sai a wanke a haɗa da ma'ul marsin a yi wanka. To insha Allahu
Insha Allahu in dai mutum ya yi haka, to zai kafa 'yan kasu abokan hulɗan shi da su so shi, kuma ba za su iya rabuwa da shi ba, ba za su daina siyan kaya gun shi ba.
Yawwa, sai kuma game da kukan jarirai ko yaro mai yawan kuka, to za a samu ma'ul marsim, a'a za a samu ma'ul hisabi a bashi, a sa mai a ruwan shan shi ya sha, to zai daina yin wannan kukan, ko kuma mahaifiyan shi a bata ta sha, shi kuma ya sha a nono, insha Allahu zai daina yawan kuka da yake yi, mujarrabi ne wannan. Sannan kuma sirri na uku game da shirya waɗanda ba sa shiri. Idan kana so ka shirya wanda ba sa shiri, sai a samu tsuntsu lafiyayye mai wanda yake tashi sama kaman kurciya ko baro, sai a ɗaure shi, sai a karanta inna ɗina kalkausara daga farko zuwa ƙarshe ƙafa 313 da niyan Allah ya shirya wa mutanen nan wanda ba sa shiri, ko da mace da namiji ne. In an gama sai a saki tsuntsun ya tashi sama, to insha Allahu ta'ala za su shiryu. Mujarrabi ne wannan shi ma sahihi insha Allah. Masha Allah.